'Yan uwa, wani a clip ne na Kabiru Gombe jiya da daddare na haɗu da shi, wallahi azimu ya hana ni bacci. Muna kira ga dukkanin malaman duk duniya, malaman Afirka, malaman Nigeria, musamman muna kira ga mai martaba Sarkin Musulmai, lallai kuwa a tara malamai a kira Kabiru Gombe a tusaci a bisa wannan kalma ta kafirci da ya furta. Kafin mu yi bayani, ga kalman da ya furta.
Na samu haziƙin matashi Sheikh Alkanawi yana wa'azi akan wannan mimbari, kuma ya ɗauko wasu manyan matsaloli na aƙida ya yi magana a kansu, musamman salatin nan da ake ta rigima a kan shi, Salatul Fati. Kun san an daɗe ana rigima a kan shi, amma abin da zai baka mamaki shine Salatul Fati aka ce tafi Qur'ani. Ana ramma, shekara ka nawa kana bugawa kamin ka haddace Qur'ani? Shekaru masu yawa. Har ƙwaƙwalwa ana ramma sai da aka yi shekaru ana bugawa kamin ya haddace me? Da ka kai ko sai da ka samu malami ya karantar da kai? Sai da ya je gaban gangaren gangaren suka karantar da shi. Da Allah, taron ku nan waye ya je makaranta aka koya masa Salatul Fati? A ina kuka tsinci matsiyaciya? Ramma, shekara ka nawa kana bugawa kamin ka haddace Qur'ani? Shekaru masu yawa. Har ƙwaƙwalwa ana ramma sai da aka yi shekaru ana bugawa kamin ya haddace me? Da ka kai ko sai da ka samu malami ya karantar da kai? Sai da ya je gaban gangaren gangaren suka karantar da shi. Da Allah, taron ku nan waye ya je makaranta aka koya masa Salatul Fati? A ina kuka tsinci matsiyaciya? Da ya je gaban gangaren gangaren suka karantar da shi. Da Allah, taron ku nan waye ya je makaranta aka koya masa Salatul Fati? A ina kuka tsinci matsiyaciya?
A yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala qad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Hakika sun riga sun furta kalman kafirci, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kafaru, sun kafirce, ba'da islamihim, bayan musuluncinsu. Ita musulunci shiganta kalma ce, fitarta kalma ce. Cewa kun ji dai abin da ya faɗa akan cewa ina kuka sinci masiyaciya. Me wace ce masiyaciya? Ita ce Salatul Fatihi. Salatul Fatihi suna ne, isimi ne. Kamar a ce Salatul Ibrahimiyya, ka ce a ce maka Salatul Nari, ko a ce maka Salatul Tunajjina, ko a ce maka Suratul Bakara, ko a ce maka Suratul Ali Imrana, ko a ce maka Suratul Nisa'i. Me suratul Bakara? Saka ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqina. Shine abin da ya kunsa. In aka ce maka Suratul Yasin, menene Suratul Yasin? Suna ne Suratul Yasin. Me abin da Suratul Yasin ya kunsa? Sai ka ce Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, zuwa har ta ita ce Suratul Yasin. In aka ce maka Salatul Ibrahimiyya suna ne, me Salatul Ibrahimiyya ya kumsa? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, zuwa ta. In aka ce Salatan Tunajjina, me Salatu Tunajjina? Isimi ne. Menene abin da Salatu Tunajjina ya kunsa? Shine Allahumma salli ala jamil ahwali wal afati. Abinda ake karantawa ɗin nan ita ce Salatun Tunajjina, ba sunan ba ne. Idan aka ce Salatun Nari, Allahumma salli ala sayyid, Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman allazi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil qurabu wa tubda bihil hawaiju. Idan aka ce Salatul Fatihi, ismi ne.
Me Salatul Fati ya kunsa? Shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ugulika wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wannan ita ce abin da Salatul Fati ya kunsa. To ita wannan ita ce Kabiru Gombe ya ce masiyaciya. To a kalma guda ɗaya ya zagi Allah, ya zagi manzan Allah, ya zagi Alkur'ani a lafazi guda ɗaya. A lafazi guda ɗaya. In ka ce waye masiyaciya? Salatul Fati. Salatul Fati ismi ne. Me Salatul Fatihi ya kunsa? Wallahi azimu, duk munanan kalamai da Abdul Jabbar ya faɗa, har wanda shi kanshi tawili yayi, yana da'awar cewa kare martaban manzon Allah ne, amma muka ce ba mu amince ba, wannan kalaman nashi kalamai ne na cin mutunci ga janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai da muka taru muka kai shi ƙarshe, yanzu nan yana jiran hukuncin kisa ne. Idris Abdulaziz, kalman da ya faɗa cewa shi kanshi ya faɗa ne akan zai kare tauhidi, akan zai kare tauhidi. So kalman da Idris Abdul Aziz ya faɗa, billahi lazi la ilaha illa huwa, bata kai munin kalman da yanzu Kabiru Gombe ya faɗa ba, bai kai ba. Ganawa ma'aiki ba su kai munin wannan kalman ba. Saboda me? Na gaya muku, Salatul Fatihi ismi ne, suna ne, kamar ka ce Suratul Bakara, kamar ka ce Suratul Nisa, kamar ka ce Suratul Ali Imrana, kamar ka ce Suratul Kahfi, kamar ka ce Suratul Maryam. Me Suratul Maryam? Sai ka ce ka he ye ayin sad zikr rahmatu rabbik abdahu Zakariya. In ka ce ka zagi Suratul Maryam, to wannan abin da suran takun sannan ayoyi wajen 99, to shi ka zaga. Idan ka zagi Suratu Ali Imrana, to alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun, zuwa hatta da Allah subhanahu wata'ala yake cewa qaumul kafirina, zuwa nan shine Suratul Bakara. In ka yabi Suratul Bakara daga alif lam mim zuwa kafirina, nan ka yaba. In ka zaga, nan ka zaga. To saboda haka in ka ce Salatul Fatihi masiyaciya ce, to abin da ta kunsa Salatul Fatihi farko da shine Allahumma. Allahumma ismi ne na Ubangiji, ismul jalala, ma'ananta ya Allahu, ya Allahu. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahu nuru samawati wal ard, masalan nurihi kamishkatin fiha misba. Wannan shi ka zaga. Allahu ismul jalala, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah. In ka ce masiyaciya, to Allahumma ita ce sunan Ubangiji, ita ce sunan farko. Idan ka ce salli ala sayyidina Muhammadin, wannan duk girarka ka san suna ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Salli ala sayyidina Muhammad. Salatul Ibrahimiya da Salatul Fatihi bambancin su dukka shine wannan Allahumma salli ala Muhammad, wannan kuma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abinda ya tabbata duk cikin hadisai na Ibrahimiya shine kulu Allahumma salli ala Muhammad. Mu mun kara sayyidina, siyada. Wannan siyada kuma Kabiru Gombe duk lokacin da zai kira Balalau Sai ya kira ya ce shugaba Balalau. Ba wani so da yawa ma baya karasa sunansa ma, zai ce shugaba yana nan a gurin, da shugaba muka tafi, shugaba zai zama shaida. Da wa yake? Kabiru Gombe, in dai Balalau shi ne ka yarda amince shugabanka, mu ma mun yarda Annabi Muhammadu shine shugabanmu. Kaga kalma ce ta siyada, shine difference between Salatul Ibrahimiyya da Salatul Fatihi. Qulu Allahumma salli ala Muhammad, wannan kuma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kuma na gaya muku, duk salatin duniya iya nan ita ce salati, iya nan ita ce salati. In aka ce alfatihi lima ugulika, yabo ne ga jinjina ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In ka ce wal khatimi lima sabaka, yabo ne da jinjina ga Annabi Muhammadu sallallahu. In ka ce nasirul haqqi bil haqqi, yabo ne da jinjina ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In ka ce ihdina nasirul haqqi bil haqqi da kuma wal hadi ila siratikal mustaqim, wannan duk yabo ne da jinjina ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kam a nan ne salati. Allahumma salli ala Muhammad, a nan ne salati ya kare. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima, wannan duka ba salati ba ne. Salati iyan kacinsa wannan Allahumma salli ala Muhammad. In ka ce a'a, alfatihi lima uglika ne baka amince da shi ba. Alfatihi lima uglika, kafin a haifi Muhammadul Bakari da shekaru aru aru ya fita daga bakin Saidina Ali. Saidina Ali ya ce wala Muhammadin abdika wa rasulika alfatihi lima uglika wal khatimi lima sabaka mu'linul haqqi bil haqqi. Haka Ibnu Kasir ya kawo a cikin Suratul Ahzab, a cikin tafsirinsa na Suratul Ahzab, a ƙarƙashin ayan inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallim tasliman. Abun Ibnu Kasir ya ce kana yu'allimun nasa, Sayyidina Ali ya kasance yana koyawa mutane wannan addu'ar. Shine a cikin wannan addu'an akwai wa ala Muhammadin abdika wa nabiyika wa abdika wa rasulika alfatihi lima uglika wal khatimi lima sabaka nasirul haqqi bil haqqi mu'linul haqqi bil haqqi. Albani ya kawo wannan salatin da Ibnu Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa na alfa mu'linul haqqi bil haqqi. Albani ya kawo a cikin Sifatu Salatu ala Nabi. To kace Salatul Fati masiya, aina kuka sinki masiyaciya? Kaga alfatihi akwai sunan ismi, sunan Annabi Muhammadu a cikin Salatul Fatihi. Sannan kuma akwai siffofi da Kur'ani ya tabbatar na Annabi Muhammadu a cikin Salatul Fatihi. The same time ka sake zagin Kur'ani. Saboda me? Wal khatimi lima sabaka siffa ce da Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar wa manzan Allah a cikin Kur'aninsa. Ya tabbatarwa Annabi Muhammadu sallallahu a cikin Alkur'aninsa. Kuma wannan lafazin shi ma disam ya fita a bakin Saidina Ali, walakin Rasulallahi wa khataman nabiyina. Shine ma'ana wal khatimi lima sabaka, shine cikamakin annabawa da suka gabace shi. Ma'ana shine cikamakin annabawa. Allah ya tabbatar cewa walakin Rasulallahi wa khataman nabiyina. Kaga in ka zagi Salatul Fati, ka zagi Allah, ka zagi manzon Allah, ka zagi Alkur'ani mai girma. Sannan the same time akwai wal hadi ila siratil mustaqim. Wal hadi ila, wannan ita ma siffa ce da Qur'ani ya tabbatar wa Annabi Muhammadu a cikin Alkur'aninsa. Wa innaka latahdi ila siratil mustaqim. Ya Rasulullahi, hakika lallai kana shiryarwa zuwa ga tafarkin madaidaici. Amma Kabiru Gombe ya ce ina kuka sinci masiyaciya? Masiyaciya ya'ani Salatul Fati. Salatul Fati ismi ne. Menene abin da Salatul Fati ya kunsa? Akwai Allahumma a ciki. Allahumma ma'ananta ya Allahu, ismul jalala. Akwai Muhammad a ciki. Akwai siffofin manzan Allah wanda Kur'ani ya tabbatar da su a ciki. A lafazi guda ɗaya ka zagi Allah, ka zagi manzan Allah, ka zagi Alkur'ani. Saboda haka muna kira Ga malamai, lallai kuwa a tise Kabiru Gombe. Muna kira ga shugabanni, hukumomi, wannan kalmar nashi shin ridda ne ko ba ridda ba ne? Wannan kalmar nashi kafirci ne ko ba kafirci ba? Wannan kalmar nashi zindikanci ne ko ba zindikanci ba? Wannan kalmar nashi ya fitar da shi daga musulunci ko bai fitar daga shi musulunci? Wannan kalmar nashi me hukuncinsa a cikin musulmai? Wannan hukumar kalmar menene hukuncinsa a cikin musulunci? Hukuncin da aka yi wa Abdul Jabbar, billahi la wannan shine hukuncinsa. Abin da ya faru da Idris Abdulaziz yanzu yana ɓoye, ba a san inda yake ba. Na Kabiru Gombe ya fi na Idris Abdulaziz. Saboda me? Duk abin da yake magana, satin da ranar Juma'a na yi masa raddi, amma da yake babu lafazin a wata clique ne daban wanda yana tuhumar mu cewa salatin ma ba annabi muka yi wa ba, Muhammadu Bakari, ba mu ce ya yi ridda ba, saboda wannan kazafi ne ya yi mana. Wannan kazafi kuma Allah ya riga ya san hukuncin mai kazafi. Manzo Allah ya faɗi hukuncin mai kazafi. Allah ya faɗa sharri ya yi mana, kazafi ya yi mana. Wannan bai kai shi ga kafirci ba, ba mu faɗa ba. Amma jiya da daddare na gamu da wannan clip ɗin, yake cewa aina kuka sinci masiyaciya? Waye masiyaciya? Akwai Allahumma a ciki, akwai salli ala Muhammad, akwai wal hatimi lima sabaka, akwai wal hadi ila siratikal mustaqim. Saboda haka muna kira da babban murya, lallai yadda aka ɗauki mataki akan Abdul Jabbar, yadda aka ɗauki mataki akan Idris Abdulaziz, to wallahi azimu na ai an ce haka shi ma ya ce wai an ce tafi Alkur'ani. Kaga wannan kai ka faɗa, wannan magana ce ta lada. So saboda haka wannan bai kai ka cewa Salatul Fati masiyaciya ba, don ka girmama Allah, ka girmama manzan Allah, ka girmama siffofin da Alkur'ani ya tabbatarwa manzan Allah. Ka je ka yi inkarinka, ka je ka yi duk sharrinka da za ka yi, ka je ka yi duk wani kazafi da za ka yi, amma bai kai ga ka fito karara ka zagi Allah, ka zagi manzan Allah, ka ci mutuncin Alkur'ani ba, bai kai ga haka ba. Don cewa ku kuka ce an ce, kaga kai ma abin da ka ce an ce tafi Alkur'ani, kuma a gaba kaɗan yana cewa ai dan lafazinsa suna da kyau, shi wannan ai ba za a raina masa gani. Kaga waye ya ce lafazin Salatul Fati yana da kyau? Malaminku, babanku, Shek Abubakar Gumi ya tabbatar cewa lallai Salatul Fati tana da kyau, lafazanta suna da kyau. Wannan kalma ce ta malaminku kan Alkur'ani kaza, wannan shine zai sa ka zagi Salatul Fati? Akwai abubuwa da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa karanta kulhu wallahu kafa uku tana daidai da saukan Alkur'ani. Yanzu sai shi kenan mutum ya zagi Suratul Bakara, sai mutum ya zagi Suratul Ali Imrana, sai ya zagi Suratul Nisa'i, a ce a su suna da girma kaza, ko kuma mutum ya tuhumi wayannan surorin dan me da girman su da komai ba su samu wannan kimar ba. Wannan maziya ce ake kiranta, maziya ce kulhu wallahu ta samu. Kulhu wallahu, akwai kuma daidaikun surori da manzo Allah ya faɗa, wani ya ce rubu'i ne, wani ya ce nisfin Alkur'ani, kuma ba su kai Ali Imrana ba, ba su kai Nisa'i ba, ba su kai Ali Imrana ba, ba su kai Suratul Bakara girma ba. Saboda haka wannan girmamawa ne. Qur'ani ya tabbatar. Yanzu sun ce wai mala'ika ne ta saukar. Wannan bayani duk mun yi ta a cikin raddin da muka yi wa shi a Kabiru Gombe ranar Juma'a. Wa ya ce maka dan mutum ya ga mala'ika zai zama annabi ko ya fi annabi? Wa ya gaya maka cewa in an yi wa mutum wahayi ya zama annabi ko ya fi annabi? Wannan duk jahilcinku ne da dakikancinku, amma ba mahaɗin wannan. Na kawo dalilai na Suratul Bakara, yaron da suka yi mu'amala da mala'ika na kan saniyan. Yaron nan ya ga mala'ika, sun yi magana, ya cewa ya siya zinari guda shida. Yaro ya ce jatu masa, ya ce masa ya siyar zinari guda uku ne.
Ya dawo wajen jatumarsa, ya ce, "Ka je ka karɓa mana, ai an samu kari." Yana dawowa, wannan mutumin ya ce masa ya siya dinari 12. Ya ce sai ya ji ya shawarci jatumarsa. Wannan mutumin mala'ika ne wanda suka yi wannan huldan da wannan yaro. Yanzu yaron nan ya zama annabi, zai zama annabi kenan, ko kuma ya fi annabi? Kai, Musa Samiri ma mala'ika ne ya rene shi tun yana jariri. Wannan Musa Samiri nan ba maganan ya zama annabi ba, ba maganan ya zama manzo ba, ko ya fi annabi. Ƙarshe ma shi musuluncin ma bai samu ba, kafiri ne. Amma tattare da mala'ika ne ya rene shi daga jariri har ya girma, amma ko musulunci bai samu ba. Saboda haka in ganin mala'ika zai sa mutum ya zamanto annabi, ya kamata Musa Samiri ya fi kowa ma, saboda shi mala'ika ne ya rene shi. To saboda haka ire-iren wayannan abu, in kana maganan wayi ne, mun kawo dalilai cewa wa auhe rabbuka ila nahli, Allah ya yi wa kuɗan zuma wahayi. Allah ya yi wa auhayna ila ummi Musa, Allah ya yi wa jatumar Annabi Musa wahayi. Wannan ba shine dalilin da zai sa wannan ba. Idan tafdil da kake magana, Allah ya kai wani abu, Allah ya baka ladan annabi ko Allah ya baka ladan annabawa, nassin Qur'ani ya tabbatar. Nassin Qur'ani ya tabbatar. Allah ya ce, Allah ya ce wanda suka yi imani da Allah da wa man yuti'ullaha war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina. Allah ya ce wanda wa man yuti'ullaha war rasul, wanda suka bi Allah da manzansa, to wayannan Allah zai yi musu liyafa tare. Ka san aikinka bai kai aikin annabawa ba, amma Allah dama duk me ake buƙata, lada ake buƙata. Amma Allah ya ce zai ni'imta waɗanda suka bi Allah da manzansa tare a guri ɗaya, iri liyafa ɗaya Allah zai yi musu. Allah ya ce da annabawa, ba a ce ma annabi kaza ko annabi kaza ba, a'a, da annabawa, ma'annabi da ulaika lazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada'i. Me ya kawo maka? Bin Allah da manzansa zai sa Allah ya yi maka liyafa tare da duk annabawa. Ba taƙaice dai, ba sawaita wannan zance nake nema ba. In ni ne ban fahimta ba, a fahimtar da ni meye matsayin kalman da Kabiru Gombe ya furta akan Salatul Fati, cewa aina kuka sinci masiyaciya. Me masiyaciya Salatul Fati? Salatul Fati me ta kusa? Akwai Allahumma salli ala Muhammad alfatihi lima ugulika wal khatimi lima sabaka nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim. Me wannan kalman na zagin nan, a ina ta sauka? Wannan kalman masiyaciya akan wa ta sauka? Akan me ta sauka? Wannan shine nake so malamai a buɗa ta mu gani akan wa ta sauka. Saboda haka yan uwa, harshe ita ce musulunci, harshe ita ce fita daga musulunci. Shi yasa Allah ya ce wala qad qalu kalimatal kufri, sun riga sun furta kalman kafirci, wa kafaru, sun kafirta, ba da islamihim, bayan musuluntarsu. Mu'azu bin Jabal ya tambayi manzo Allah, ya Rasulullahi, wani aiki ne wanda zan yi Allah ya sa ni aljanna, ya nesanta ni daga wuta? Ya faɗi hadisi ne mai tsawo. Daga ƙarshe manzo Allah ya kama harshensa ya ce, kuffa anka haza, ka riƙe wannan, ka riƙe wannan. Ya ce, Rasulullahi, abin da muke magana da shi za mu riƙe. Ya ce, to mutane da kana gani suna shiga wuta da fuskokinsu ne? Ce a'a, daga hasa'is na alsinatuhum, na harashensu ne, harshensu ne ke kai su wuta. Saboda haka harshe babban bala'i ne. Kana jin daɗi kana zagin waliyai, kana zagin kowa, ana to gashi nan abin da ka je ka faɗawa. Wannan Salatul Fati da ka zaga, wallahi azimu billahi la ilaha illa huwa, ka zagi Allah. Saboda Allahumma, Allahumma ma'ananta ya Allahu, wanda yake ita ce ginshiki a cikin kalmar shahada. Ashhadu an la ilaha illallah, sannan wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah.
Buniya islam ala khamsin: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwa. Allahu nuru samawati wal ard. Allahu ismul jalala. Sannan kuma salli na umarni ne na Allah. Ya yi falazina amanu sallu alaihi. Ya sa salli ala Muhammad. Mu muka ce salli ala sayyidina Muhammad. Alfatihi lima ugulika da kake kushewa, da farko a harshen Sayyidina Ali ya fita. Wal hatimi lima sabaka siffa ce da Allah ya tabbatar wa Annabi Muhammadu ita a cikin Alkur'ani. Wal hadi ila siratil mustaqim siffa ce da Alkur'ani ya tabbatar wa Annabi Muhammadu a cikin Alkur'ani. Shi yasa a lafazi guda ɗaya ka zagi Allah, ka zagi manzon Allah, ka zagi Alkur'ani. Saboda haka muna kiran malamai su dubi, su auna wannan lafazi na Kabiru Gombe da abin da ya danganta, ridda ne ko ba ridda ba. Saboda haka ba za mu sawaita ba, a nan za mu tsaya. Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyaye mana harshen mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu. Allah kar adawan mu ga mutum ya kai ga har mu je mu fada cikin halaka. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.